Umarni. Umarni. In kin faɗa ina jinki ne, tunda kin sani binki nake yi kamar ruwa. In ke ce sanadina, ke ce uwa. Faɗin mai kike so ai miki, kin ji uwa. Kin zamo mabuɗin rayuwa, ke ce sinadari da ke nai alfahari. Zan miki biyayya tunda Allah ya ce a yi. Ba za ki cuce ni ba, ba za ki yada ni ba. Umarnin ki nake jira tunda ke ce uwa. Ina wuni ina kwananki, kin tashi lafiya, Allah ya sa ki lafiya. Karki cutar da ni, kin ji uwa ta abar biya. Me aka yi ne, me an kayo, ban gane shi ba. Abin kamar sihiri ban gano shi ba. Har na yi hawaye na share bai daina zuba ba. A ina ta binki har abada ba zan gajiya ba. Ba zan gajiya. Gajiya.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar ma.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Ina amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu, kwastomominmu masu sha'awar karɓar magungunanmu mazauna jamhuriyar Nijar cewa za mu kawo ziyara cikin wannan ƙasa ni da tawagata domin aiki na ba da taimakon magunguna ga marasa lafiya. Za mu fara ziyararmu ne da babban birnin Niamey, inda za mu yi aiki ranar Litinin 14 ga watan 10 na shekara ta 2024. Za mu yi aiki na tsawon kwana 7 a nan ofishinmu da ke Karce Lazare bayan masallacin Tukur. Daga nan kuma za mu ɗunguma mu tafi birnin Tawa, nan ma domin ba da taimakon magani, inda za mu yi aiki ranar 23 ga watan 10 a nan ofis ɗinmu da ke kusan likitar Dello, aiki na tsawon kwana 7. Daga nan kuma za mu wuce birnin Agadas, za mu yi aiki ranar 1 ga watan 11 na shekara ta 2024 a nan Karce ba bayan Rimbo. Daga nan za mu wuce birnin Arlit, mu yi aiki tsawon kwana 7 shi ma tun daga 10 ga watan 11 har zuwa ranar 16 ga watan 11 na shekara ta 2024. Za mu yi aiki a nan daidai Kasis Mai Rami. Duk mai wata matsala ko wata larura ko wata cuta a jikinka da aka kasa gane kanta, ka yi ƙoƙari ka halarci wannan gangami na ba da magani da wannan cibiya za ta yi. In Allah ya yarda, Allah zai raba ka da wannan rashin lafiya. Masu fama da matsala na hawan jini ko ya shanye maka gefen jiki, ka zo wannan taro na ba da magani. Muna da na'urori na zamani da za mu yi maka aiki da su, in Allah da jikinka zai dawo aiki. Masu fama da matsala na kankancewar gaba, ko da gabanka ya mutu, ka zo wannan fili na ba da magani da za mu yi. Muna da na'urar da ke tada gaban namiji ko da ta mutu, ko gabanka ya kankance, muna da aikin da za mu yi maka gabanka ya dawo aiki in Allah ya yarda. Masu fama da matsala na jinnu, muna tafi da tawaga ta alarammomi waɗanda suka san Ƙur'ani, suka san sunna, suka san yadda ake magance matsala ta shaidani. In Allah ya yarda, idan ka zo filin aikin nan ba za ka koma gida da iska ba da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kuke gani, ga na'urorinmu nan na aiki ko ina idan ka duba za mu taho da su mu auna mutane kuma mu ba su magunguna. Saboda haka jama'a, kada a baka labari. In kana da ɗan uwan da bai san za mu zo ba, ka aika a faɗa masa. Za mu fara ne le 14 October 2024 a birnin Niamey, inda za mu ƙare aiki a birnin Arlit le 16 na watan 11 shekara ta 2024.
Alaikum salam. Ga dukkan alamu dai likitan nan ya wahalar min da ke. Amma na ɗauka gurin Dr. Hamza za ki je.
Ba can na je ba.
Sai bayan kin fita sai kuma na kira shi. Na gaya masa za ki zo akan irin matsalar da na je masa da ita. Sai kuma ya kiran daga baya ya ce ai yayi waya ma baki je ba.
Wallahi Amina ce ta haɗa ni da wata doctor na mata, shine muka je muka same ta.
Ai da kin gaya min na sanar da shi. Kuma shi ma ya gaya min cewa da tare muka je fa tun wancan rana. Yanzu ya kuka yi asibiti?
Fargabata ta wanke da karɓan wannan takarda.
Cewa kawai za ki yi magana ta tabbata da rashin amincewa mu je asibiti tun farko.
Ita haihuwa ai ta Allah ce, amma kuma ai ba laifi ba ne idan ka bibiyar lafiyarka.
Sai yanzu kika san haka kenan. Kin ga da tuni kin samu yan biyu ko ma yan uku, amma kika tsaya nauyin ƙafa.
Haba dai, ta. 'Yan uku ina zan kai su, ni 'yan biyu ma bana so. Yauwa, na manta in faɗa maka, Dr. Maryam ma ta ce min tana son ganin ka. Amma yaushe za ka shirya sai mu je?
Kamar yaya muke tare? Ita Dr. Maryam ɗin da kika je gurinta ba ki sanar mata cewa ni na fara zuwa asibitin ba ne?
Duk na gaya mata, amma duk da haka ta ce mu zo tare.
A gaskiya Madina, ni ba zan je gurin wata dakta mace ce ba. Shi yasa na faɗa miki da ki zo mu je gurin wajen Dr. Hamza. Saboda ni ba zan iya zuwa gurin wata likita mace ba. Gaskiya.
To amma me kake nufi?
Wai ni a ce wai duk kuɗinka? A ce gida ɗaya za ka haɗa ni da kishiya?
Zara, abin da nake so ki fahimta ba wai matsalar kuɗi ba ne. Kawai na fi so in haɗa ku gida ɗaya duk lokacin da na shigo in yi arba da wannan fuskar taki.
To ni gaskiya tsakanin da Allah ba zan iya zama da kishiya ba. Kuma bayan haka ma an ce umman kuma tana zaune a wannan gidan ne.
Eh, tare muke da Umma. Abin da zai ƙara burge ki, ai ita Umma ba ta shiga ma harkar iyalina. Ita ba ta da matsala ai.
Gaskiya ni bara na fito maka a mutum sak. Gaskiya ba zan iya zama da kowa a gidana ba, ni kaɗai zan zauna a gidana.
Shikenan, ba matsala. In na je gida zan yi magana da Umma. In ya so in Allah da sai in ware miki gidan naki ke kaɗai. A'a, to ki saki fuskar ki mana, saboda kar ki shiga gida ga fuskar ki a cikule kuma ya tunani na bata miki rai.
To shikenan. Wai ni haka ka zo baka zo min da komai ba?
Kar ki damu. Insha Allah in an jima in na dawo, duk abin da yake buƙata sai to miki da shi.
Ni ba sai ka kawo min ba. Ka bari kawai an jima idan na shirya sai mu fita.
Zara gidan rigima, kar ki damu. Zai shiga gida.
To shikenan, bara na shiga gida.
Sai mun yi magana.
Ahmad, wai me yake damun ka ne? Gaba ɗaya na kasa gane kanka. Kaga, idan ka daina sona ne, gwara kawai ka fito ka gaya min. Amma ba wai ka ringa bullo min da wasu irin halayen da ban san ka da su ba.
Ai ke ce wacce zan gaya wa. Kin ɓullo min da wasu halayen da ni ma ban san su ba.
Maza kenan. Ai tun da ka samu madadina Ahmad, dole ka samu daman faɗan haka.
Ai babu wani abu wanda na faɗa miki wanda yake sabo a gare ki. Duk abin da nake faɗa miki dama kin saba jin su.
Kaga Ahmad, Kawai ka fito fili ka faɗa min cewa baka damu da matsalan da take tunkaro mu ba, tunda kai Allah ya sallame ka.
Kai, masha Allah, ga kaya. Zinaru, ni ai na ɗauka kin koma Saudiya, shi sa ni ke shiru ba na ganin ki.
Haba Hajjaja Barkatu. Ya za a yi tafi Saudiya ban sanar da ke ba? Ai dole ne ko ban kwana in zo mu.
Haka ne.
Ina nan dai tukunna. Amma dai kwanan nan insha Allahu ina yunƙurin komawa.
Ai dole ki ce haka. Kin cikin ta da kai. Dole ki ce haka.
Ai kuwa na koci na ta da kai, yanzu haka intiri na buga.
Eh.
Billahi lazi kayan ka. In kai Saudiya in sayar, in wuce Dubai in sayar, in wuce China in yi sari.
Gaskiya ne, dole ki ce haka. Iya duniya ta nemi miki daɗi.
Ai ta shimfiɗa min tabarma duniya sai na zauna a tsakiya daram.
Wai kin gama yadda kika yi Yau kin gama yadda kika yi haske, kike wani shine, kike wani walƙiya don uban mahasadi.
Na soke ɗan kwali na. Eh, ai ba su sai dai su mutu. Wallahi dan ma ban fara deleting ba.
Allah.
Ai da na fara deleting hajiya.
Eh.
Har za ki gani. In koma ni ma. Eh, cakwai cakwai da ni.
Allah ko? Kai, ga wani leshi fa, nawa wannan?
A'a, ajiya wannan ai ƙarami ne dan 75, a'a ba za ki ɗora wannan ba. Ga kalan kina. Kin ga wannan?
Masha Allah, tabarakallah.
Ko kuma wannan?
Eh, wannan din dai. Wannan din.
Yawa, shi ne ai.
Hajiya Dubai, Hajiya Saudiya.
Eh mana.
Hajiya ƙasar China. Ye!
Allah ya yarda.
Allah ya yarda.
Wa ga ido na na ci taliya na da tsinken nan. An gama.
Kai jama'a.
Kai ne miki magana ta wasu.
Ada da kyau ki mun na gani wallahi. Alaikum assalam wa rahmatullah. Oh, sannu.
Lafiya ƙalau.
Jikin ne? Sannu.
Ba lafiya ne?
Eh, malaria ce take damunta.
Na ga ta warware kamar karas.
Eh, ai cutar nan ta zamani, kin san malaria ka take dashe mutum.
Yo, cutar zamani ce kenan malaria.
Eh wallahi.
Kin ko kalli goshin yan nan?
Na gani. Haka malaria take ai.
To ina ganin
Ta sa goshi ya haske ya dashe.
Eh, har typhoid.
Eh, Kware da gaske.
ba malaria kaɗai ba ce. Miss aka yi.
Madina, me yasa yanzu duk abin da ya fito daga cikin bakin ki sai ki gaya mu? Ai na yi tunanin duk abin da ya fito daga gare ni, ki ma ya zama mallakin ki.
To ai Ahmad, na ga gaba ɗaya kana min iyaka ne da abin da bai ma riga ya zo hannunka ba.
Idan na fahimce ki, Suwaiba ce matsalarki.
Ni Suwaiba ba matsala ta bace. Matsala na shine wannan. Kawai ka shirya mu je asibiti tare a ƙara duba lafiyarka.
Idan dai wannan ne, babu damuwa. Sai mu shirya mu je gurin Dr. Hamza a ƙara duba mu baki ɗayan mu.
Ka san Allah Ahmad? Ba zan je wurin wani ƙaton namiji ya duba ni ba. Idan kai baka kishi na a matsayina na matarka, to ni ina kishin kaina.
To ni ma ba zan je gurin wata mace ta duba ni ba. Kuma zan ga tsakanina da ke, zan ga wa yake da iko da wani.
Ziza, Ziza, dan Allah dan Annabi ki tsaya. Haba, wuya kuke so in yi da raina ne?
Ka raba shi gida biyu, ka bani na rabin, ita ma sai ka bata nata.
Yanzu gashi wannan dillin da na haɗa, gashi yanzu kin zo kin katse shi. Ya kike so in yi?
Ok, da ka bi ta kenan. Da ta biye maka kenan, da ka ci gaba da binta.
To ai kamun in bi ta ma in dawo, gashi nan ta riga ta tafi.
To ai sai ka bi ta. Kai abin Zara yake burge ka, amma ni abin ta baya gabana.
Kin ga ko can din ma da kika gani shopping na je yi, kuma a shopping din da za mu yi fa akwai naki a ciki.
Shopping kai ta shafa, kai kake sha'awa abin hannunta, ka je kai ta karɓa.
Na lillahi wa Ziza, Ziza. Kai, wannan wani munafiki ne ma ya je faɗa mata ne. Kai, munafunci bai yi ba wallahi.
Mutane kawai ku riƙe munafunci a zuciyarku.
Kin ka Hajiya Jamila.
Na'am.
Kin san ni da shinshine shinshine. Yanzu za ki dubi tsabar ido na. Ka da abu in gaya miki ki ce min ba haka ba.
To yanzu Zinar Dillaliya, menene abin yi? So ba. Tashi koma ɗaki ki ba mu waje za mu yi magana.
Yawwa.
Idan har ka samu lokaci, ina so mu je ka raka ni gidan kawunka domin na sanar da shi da wuri, kada ya ce mun yi gaban kanmu.
Wallahi Umma, kamar kin san ni ma da magana na zo miki.
Kamal kenan, ni fa na haife ka. Ta yaya zan kasa sanin abin da kake so?
Gaskiya ne Umma.
Gwara mu je mu sanar musu da wuri, saboda ka fi kowa sanin halinsa sarai. Zai iya cewa mun je mun yi gaban kanmu tukunna, sai da buƙatarsa ta zo muka neme shi.
Wallahi ni ma Umma. Wallahi saboda na san halinsa, wallahi kuma har da ruwa zuwa nake wallahi saboda na san halin kawu.
To saboda me zaka ji tsoronsa? Duk dai abin da zai maka, ai ba zai haɗiye ka ba ko?
Kin san Umma, kin san halin kawun nan. In muka je wajen sa ya dinga maganganu kuma ya ta wani faɗa ne, shine ba na so Umma.
Haƙuri za ku yi da shi. Haka yake, haka halinsa kuma yake. Domin 'ya'yan da ya haifa ma a cikinsa haka suke haƙuri da shi.
Umma, dama ina da magana da nake son yi da ke.
To ina sauraron ka.
Amma Umma, kin san yanzu abin da yake faruwa, mafi akasarin mutane ba su cika haɗa matansu waje ɗaya ba.
Kamal, Allah isa ba cewa kai matanka za ka raba musu gida ba ko?
Oscar, wallahi ban kai ne, amma babu wani dalili da zai fito da ni a wannan sanyin safiyar.
Kaga Alfa, ka yi haƙuri da Allah. Wannan yarinyar fa tun jiya nake ta kiran wayarta, wallahi ta ki ɗagawa. Ƙarshe ma kawai fa kashe wayarta ta yi ba.
To amma ka shawo kan Zarar?
In dai maganar Zara ne, magana ce fa mai sauƙi. Saboda Zara tana so na kuma ba za ta ɗau dogon fushi da ni ba.
Shegen kaya. Allah ya kashe ya baka. Yanzu taura biyu a hannunka kawai sai tauna.
Kaga Ziza da za ta kwantar da hankalinta, Zara fa ta kusan aure. Zara tana yin aure kan Ziza zan tauka mun nan na tara maƙudan kuɗi sai dai a ɗaura aure a yi ololofemi.
A kin ga dan dakata dan Allah, dan tsaya.
Yanzu daman ba kai kaɗai ka zo ba, shine ka aika yaro ya kira ni ka ce min kai kaɗai ne?
Wallahi ina bacci na ya taso ni.
Haba Ziza, dan Allah ki yi haƙuri. Haba, shine ina ta kiran ki kika kashe wayarki.
Tunda ka zaɓi kucaka a kaina, to me amfanin ɗaga wayar taka?
Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Kuma ina tabbatar miki wallahi da ke zan yi rayuwa. Kuma zan ke zan yi rayuwa har ƙarshen rayuwata. Wallahi da gaske nake. Wannan magana da nake faɗa miki har cikin zuciyata, abin da yake cikin bakina shine a cikin zuciyata.
Shikenan, ka je zan zo gidan.
Gashi iya haƙuri. Gashi duk gaba ɗaya go spend for no reason. Ki yi haƙuri gashi ki je ki spending kawai. Iya haƙuri.
Sai na zo.
Kai mutum.
Shagen kaya.
Ai ita rayuwa ka take. In dai kana so to ka bi. A'a, ita ai ta riga ta tafi. Ai ta sako. Ai na san mutuniyar. Wallahi tallahi.
Bakinka ne ko?
A'a, ai idan ka zo mata a waladin, to a waladin za ka tafi.
Shikenan.
Amma idan ka zo mata a rujulun, to girman za ta gani.
Oscar, Oscar!
Jamila kenan. Wallahi da na ɗauka kin zama mutumiyar kirki, ashe kina nan da halin nan naki.
Duniyar ce ta mai da ni haka.
Kina da gaskiya. Duniya kan idan ka ce za ka zauna, wallahi sai ka ga zama. To yanzu wani mataki kika ɗauka don gaba?
Nan kuma ɗaya. Aini a tunanina, kafin kwan ya fashe mun yagi abin da za mu yaga mun tara.
To haka ne. Shikenan, kina so ki ce iya abin da kike so ki samu a yanzu kike hange, ba ki hangen bata mata da zaki a baya da samarinta ita kuma?
Zinaru, ban gane me yake nufi ba.
Abin da nake nufi. Yanzu duk saurayin da ya doso ta, izo shi ya fuskanci tana da wannan cikin, ba zai ƙara dawowa ba. Kin ga kin cuci rayuwarta. Nan gaba ma sai ta rasa mijin da zai aure ta.
Zinaru, in dai don wannan ne, to baki da matsala. Babu wanda ya san tana da ciki, bi ma'ana juna biyu, sai Ahmad.
To abin da nake so da ke, Jamila. Yanzu ta karkarewa za ki yi ki ja da baya ki buɗe mata katon asusu. Ku yi ta tatsar shi kamar ba gobe. Sai kun mai shal ki ta tara mata.
Wannan gaskiya ne.
Saboda yaron ya samu makoma.
Wannan haka yake. Amma dan Allah, dan Allah ƙawata, kar ki watsa min ƙasa a ido, kar ki tona min asiri, dan manzon Allah ki rufan asiri.
Sallallahu Ai in zan tona miki asiri, tamkar zan tona wa Halima asiri ne.
alaihi wasallam.
Ai in kika ga na tona wa mutum asiri, to ɓoye min yayi. In na je na shinshino labari da kaina, ni ko sai in dora shi akan kayan dillanci na.
To ai ni gashi yanzu na baje miki.
Muna tafa mun ina watsa shi a gari.
To ni ai gashi yanzu na baje miki shi.
Shikenan.
Bari na kira Suwai ba ta zo zaɓi lesukan abin da ranta yake so.
Eh.
Suwai ba. Suwai, Suwai.
Sai a dora min da.
Zo ki zaɓa ki darje, amma komai. Kai ƙawata, a'a.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimina'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da manzon tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cibiyar Sassauci kullum muna ƙara inganta muku magungunanmu don ganin kun samu waraka daga cututtukarku.
Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i wata aba ce da 'yan mata da samari suke aikatawa cikin rashin sanin illolinta. To a yau zan sanar da ku illolin da istimina'i yake haifarwa a jikin ɗan adam. Yana haifar da low sperm count, ma'ana ƙarancin ruwan mani, sa'annan yakan saka quick ejaculation, ma'ana saurin inzali. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana sa yawan mantuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa ga ɗan adam. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yakan hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar Sassauci muna da maganin istimina'i, ana amfani da shi cikin sati 3 a rabu da cutar istimina'i duk ƙarfinta da iznillah. Akwai masu fama da matsala na cutar ulcer. To duk ƙarfin ulcer a jikinka, ko da ta kai shekara da shekaru ne, bi iznillah idan muka haɗa maka maganin ulcer cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi ka rabu da cutar ulcer bi iznillah. Akwai masu fama da matsala na sanyi, sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kai kowane irin sanyi ne a jikin ɗan adam, ko ya yake, insha Allah a cibiyar Sassauci za mu baka maganin wannan sanyin ka rabu da shi bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto da Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maraɗi. A ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a cikin garin Abidjan. Sa'an nan a cikin ƙasar Saudiya muna nan a cikin garin Makka. A cikin ƙasar Benin muna nan a Malanville. Al'ummar ƙasar Libya muna nan a cikin Tripoli. Sa'an nan cibiyar Sassauci bamu da ofis a ƙasan Bene, duk ofisoshinmu suna saman Bene ne. Masha Allah.
Salamu alaikum mai fati-fati. Gashi mana. Yawwa. Cheers!
Ai wallahi ba daban ka ba ni haƙuri ba da ba abin da zai ƙara da ni cikin gidan nan.
Haba Ziza. Yanzu idan baki zauna da ni ba, waye za ta zauna da ni? Ke fa rayuwata ce, ke zuciyata ce. Kuma yanzu haka gidan nan ya zama mallakinki. Ko ba haka ba? Saboda ita Zaran ma da ke tunani tafiya za ta yi ta je ta yi aurenta.
Aure, au daman ba za ka aure ta ba?
Haba, me zan yi da ita? Me zan yi da ita? Ta yaya zan in ce zan aure ta? Ke in yaya da ke, ke ce zaɓi na, me zan yi da ita da aure?
Me zai hana? Ka manta akan ta kai min wulakanci ka kore ni a cikin gidan nan?
Kinga, wannan abun wani abu ne kawai na saɓani da ya zo, amma ni ba wani santa nake yi ba, abin hannunta kawai nake so. Ke ni fa ko abin da zai raba ni da ke sai dai mutuwa. Ita ma ta ɗauke ma rana ɗaya.
Gaskiya.
Na yadda mutu ke kuma ki rayu.
Gaskiya ka.
Watan ko yadda nake jinki a zuciyata ba duk mace ba. Domin ko idan na kalle ki
Yanzu dan Allah Ziza, inda a ce Zara ce ta shigo, haka za ta zo ta same ki?
Ai na faɗa masa wallahi ba zan ƙara guje mata ba sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Ke ma kin san abin da ba zai yiwu ba kenan, saboda duk wannan bushashar da muke yi ta dalilin Zara muke yi.
Au. Dan wannan dan abubuwan da kake kawa shine har zaka faɗi wannan maganar? To ka riƙe kayanka, daga yanzu duk abin da ka kama ba zan ƙara ansa ba.
Wai me yasa Ziza kike da saurin fushi ne? To Allah ya baki haƙuri.
Ba fushi bane ba, wallahi duk ranar da na ƙara zuwa na tadda ta anan, na rantse da Allah sai na ɓata mata fuska, sai da duk abin da za a yi aiki.
Kinga, kinga, Ziza. Dariya fa.
A'a. To banda abin ka bawa da bakin shi, zaka na shi dariya ne?
Kai ba za ka gane ba ne.
Ka san wani abu? Bai kamata ka tsaya Ziza tana yi ma wannan raina ma hankali bayan ka san cewa Zara tana son ka.
To dan Zara wai kai ka san wace ce wannan kuwa?
Ni ko na san ta.
Ah, wallahi tallahi wannan da kake gani raina ce. Wallahi raina ce.
Rai dai.
Eh. Wannan haba. Ai ba za ma iya rayuwa da ba babu ita ba wallahi in dai Ziza ce.
Gaskiya kin yi min kyau sosai.
Kai ma ai ka yi kyau sosai.
Ai saboda ke nisa.
Amma ni gaskiya ko wurin nan ya yi min kyau.
Wajen nan ko? To shikenan, tunda wajen nan ya miki kyau, dama ina sane na kawo ki dan na san irin abin da kike so. Daga yau ko da yaushe kike buƙata zan kawo ki.
Za ka dinga kawo ni?
Sosai. Yau training nake so in je, kuma ke nake so ki raka ni. Zan je filin ball. Wa ke kiran ki kina katsewa?
Umma ne take kira na a waya, ni kuma ba na son in koma gida yanzu.
To shikenan, ki kwantar da hankalinki. Abin da zaki wa wayar kawai kashe ta zaki. Kin ga idan kika kashe ba za ta sake kiran ki ba.
Ko?
Eh.
In kashe?
Kashe kawai.
Yawwa.
Yanzu kawai ki sauri ki gama. Idan kika gama sai mu je ki raka ni gida in sako kayan training ɗina, kawai sai mu tafi filin ball ɗin.
Kuma za ka dinga kayan gobe?
Duk fa sanda kike so ki faɗa min sai in kawo ki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu Zara'u haka ta ban min gidan nan, yanda na fita na bar shi, haka na da na same shi. Wannan wace irin shashashan yarinya ce dan Allah. Gyaran gida ya gagari mai rai, kina ƴa mace. Yanzu idan aka yi miki aure, uban waye zai riƙa miki a gidan naki mijin? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya shirya mana. Yara sai son jikin tsiya, sai kwanciya da latsa-latsan waya, ba ku da aikin yi sai latsa-latsan waya.
Yawon gantali da bin maza, ai ba zai bata ta aikin gida ba.
Haba baiwa Allah. Ke kuma ɗin wace ce?
Ci gaba da sharar ki babu, ba gurin ki na zo ba. Ita wacce na zo gurinta ta san da kuma ta san da zuwana.
Ikon Allah.
Ke ɗin banza, ke ɗin wofi, har ke wace ce zaki shigo har cikin gidanmu kina gaya wa mahaifiyata magana?
Mace mai yanci da daraja wacce maza suke binta ba ita take bin su ba.
Sakariya dai, macijiya wacce ba ta ramin kanta. Ke akwai sakaryar mace ma wacce ta ɗauki namiji uba?
Akwai banza da ta wuce ke wacce ke wahalta wanda ba ma san ta yake ba.
Me na ji kika ce?
Abin da kunnen ki ya ji miki shi na faɗa.
A'a, la ilaha illallah Zara'u.
Ke haka?
Kai, kai, kai dan uban ku rabu ku kai. Ba za ku bari ba, ba za ku bari ba. Me haka? Me haka? Wani irin iskanci ne wannan?
Ƙarya kike wallahi, Oscar nawa ne ni kadai.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Zara'u, yaushe kika zama haka a gaba na? A gaba na kike kokowa akan wani namiji can? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Zamani, Allah ya kawo mu wani irin zamani. Ana kokowa kan ɗa namiji, ana faɗa har gida. Allah ya yi mana, ya Allah ka shirya mana zuri'a. Wannan wani irin bala'i ne? Zara'u, kina ina?
Anya Madina, umman su Suwaiba haka ta bar Ahmed kuwa?
Wallahi halin maza ne kawai ya motsa. Amma wallahi Amina babu abin da ta yi masa.
Bismillah abinci.
Har da wahala haka? Da ma kin bar shi, iya ruwan ma ya ishe ni.
Na san kin ce daga kasuwa kike, kuma da ƙyar idan kin ci abinci a can.
To shikenan, na gode.
Anti Madina, zan tafi kasuwa.
Yana nan akan miro, ki duba za ki ga kuɗi na na aje miki da kuma list ɗin abubuwan da za ki siyo. Amma kuɗin har da ke a ciki, sai ki siyo duk abubuwan da kike buƙata.
To na gode sosai, sai na dawo.
Amma fa kar ki daɗe, don kin san halin yayanki.
Insha Allah.
A dawo lafiya.
Gaskiya Madina, na yadda Zainab ta canja.
Dama ruɗin duniya ne. Sai yanzu da muke zama da ita sai na fahimci cewa ta ma fi min yayanta daɗin zama.
Assalamu alaikum lokacin jama'a. Muna murnar haɗuwa da ku a wannan babbar cibiya tamu wacce take haɗawa da kuma sarrafa magunguna bisa koyarwa addinin Musulunci mai suna Murjan.
Binciken da cibiyar mu ta Murjan ta yi ya gano mana cewa da yawan matsalolin da ke damun al'umma, wanda ya haɗa da ciwon mara, yawan mantuwa, ciwon kai, bugun zuciya, zafin jiki da na tafin hannu da tafin kafa. Duk hakan ya faru ne daga illolin da istimna yake haifarwa. Ga masu aure yana haifar musu rashin gamsarwa da kuma saurin inzali, wanda hakan yakan janyo rashin jituwa a tsakanin ma'aurata.
Duba da wannan dalili ne isa cibiyar mu ta Murjan muka yi amfani da hikima da baiwa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bamu na haɗa sahihan magunguna, wanda wannan maganin zai fitar da dukkanin illolin da ya haifar a jikin ɗan adam, wanda zai magance maka dukkanin illolan da istimna'i yake jawo maka.
Har wa yau duk a cikin cibiyar mu ta Murjan muna ba da maganin saukan jini. Masu lalurar sun kira mu, mun ba su magani kuma sun samu sauƙi cikin izinin Ubangiji.
Muna sake tunasar da al'umma, musamman waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarrabe su da larura. Allah ya sanar da mu sanin ilimin itatuwa ta hanyar da za a yi amfani da su a sha warke da izinin Allah. Cibiyar Murjan shakundum ce wajen bayar da maganin cutar HIV, wanda wannan magani yake kashe ƙwayoyin cutar da zarar an yi amfani da magungunan. Sannan muna ba da maganin ciwon sanyi, sikila, hawan jini da kuma hanta. Idan Allah Ubangiji ya yassare mana, in Allah ya so za a sha a warke.
Muna ba da taimakon maganin typhoid, malaria, rikicin al'ada na mata, infection da ma dukkan wani matsala da ke damun ku. Insha Allah za mu yi duba akan damuwar ku mu ɗaura ku akan magani. Ga wanda suke so su ziyarce mu, muna nan cikin garin Kano, Tukuntawa, Junction ɗin gidan maza, Kadimi Plaza, saman Beni, shago mai namba 10, ma'ana 10B.
Lafiya na ganka kana ta sauri, ina zuwa haka?
Wallahi matata ce ta sauka.
Allah ya raya, Allah ya ɗayyaba.
Amin amin abokina.
Allah ya samu adan shi.
Amin amin. Amma ku abokina, ai ku ɓangaren haihuwa ai ku ba baki ba ne a wajen ko?
Ai ka sani Allah bai azurta ni da haihuwa ba. Kuma mun je asibiti ni da mai ɗakin nawa duk an gwada mu, amma kowa lafiyarsa ƙalau, haihuwa ce dai kawai bata zo ba.
Kun jarraba na gargajiya kuwa?
Kai da Allah, ina gaya ma mun je asibiti an auna, kana mun wani maganar gargajiya?
Ni dai na baka shawara ka je ka jarraba.
Shikenan.
Akwai lambar Dr. Abubakar Abdullahi, in Allah ya yarda in kuka je za ku dace.
In Allah ya yarda zan jarraba, tunda sai an jarraba akan dacewa. Ko dai addu'a ta Allah ya ba mu sa'a. To shikenan, ba damuwa, ka tura mu.
Okay.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman Nijar, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Har kullum sabanta magungunan ta hanyar bincike da ilimi tare da kwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauƙi ga al'umma.
Ba shakka gani ya kori ji. Babu cutar da Allah Subhanahu wata'ala ya saukar ba tare da maganinta ba.
Idan ana maganan ado, da uba ake ado. Amma ni albishirin da zan yi wa 'ya'ya mata a wannan lokacin shine ni da cibiyar Alhabib nake yin nawa adon.
Musamman masu ɗauke da cutar istimna'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, ƙanƙancewa al'aura, tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu.
Ko kun san matsalar rashin haihuwa da ake samu a cikin al'umma? Ba matsalar ƙwayoyin halitta ba ne kawai, kamar yadda ake tunani.
A da kuwa har mun cire rai, sai gashi an bamu magani, alhamdulillah.
Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon ƙoda da kuma maganin basir kowane iri, tare da ciwon hanta, matsalar samu ko kuma sihiri.
Shin ko kun san yawan aikata istimina'i yana haifar da matsaloli kamar haka? Aikata istimina'i yana haifar da kumbura 'ya'yan maraina. Haka zalika yana shafar Jijiyar da suke da alaƙa da fitar mani. Yakan sa jin zafi wajen fitar fitsari. Yana kuma rage ƙarfin ɗa namiji.
Sannan daɗin daɗawa kuma yana rage kaifin ƙwaƙwalwa, yana rage ƙarfin gani, sannan yana kawo ƙaramar hauka. Uwa uba yana sa rashin haihuwa.
Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaƙi da wannan ƙwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai ɗauke da wannan cutar ya samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokacin bi izinin Allah.
Wannan shine cibiyar Alhabib ta dage wajen zaƙulo muku magungunan da za ku sha ku warke daga waɗannan cututtuka da izinin Allah.
Muna garin Kano, Gandun Albasa.
Aminu Inuwa Plaza, saman Bene, shago mai lamba 20, yana kallon inda ake sai da raguna.
Ta ɓangaren mutanenmu waɗanda suke ƙasan Saudiyya, muna da wakilin matan. Ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke.
Da a cikin cibiyar Alhabib muna ba da magani a bisa bincike tare da koyarwa ta addinin Musulunci.
Kamal, ba ka ga irinta ba?
Na'am.
Sai da na ce maka ka bari mu samu lokaci mu zo mu. Ka ce ba haka ba saboda zumuɗi irin naka ka taso mu muka to ko kasuwan nan ma baka tafi ba.
Umma fa bayan na fito ne fa sai muka yi waya da shi sai ce yana gida shi ma bai fita ba.
To ai shikenan ba gashi yanzu muna zaune zaman jira ba.
Assalamu alaikum.
Assalam. Kawu.
Binta, kuma sai ku zauna a waje, ba za ku shiga ciki ba kamar wasu baƙi. Ha ba Binta. Yawwa Malam Kamalu. Lafiya alhamdulillah.
Kawu ai da muka zo mun tarar da Ladidi da ta ce Hajaran bata na sai ce ta yi mana shimfiɗa kawai a nan.
To.
Na wuni.
Shi lafiya kalau.
Na gajiya.
Lafiya alhamdulillah.
Ya gidan?
Lafiya kalau.
Masha Allah.
Madalla.
Yawwa.
Ah, ni Umma zan fita waje in baku ku dan tattauna.
To shikenan. Kamar ba damuwa.
Malam Kamalu, ina da fata sana'a tana tafiya yadda ya kamata.
Allah kawo alhamdulillah.
To alhamdulillah. To sai a ƙara mai da hankali.
Insha Allah.
A ƙara mai da hankali. Allah ya jagora. Allah ya jagora. Madalla. Binta, na ga kaman bakinki akwai magana. Allah da isa lafiya kalau.
To lafiyar dai kenan kawu.
Wai me yasa Madina kike da kafiya ne haka? Na ɗauka wannan abin tuni ya daɗe da wucewa.
Amina, ta ya za a yi ta wuce bayan Ahmad kullum nema na yake da masifa?
Kamar yaya?
Ai dama na faɗa miki, tun da Ahmad ya samu biyan buƙatarsa a wurin Suwaiba, gaba ɗaya Ahmad ya canza, ya fita daga lamarina.
Ke ce dai kika juya mai baya. In Suwaiba ta haifa mai wannan cikin, za ta ƙara haifan mai wani ne?
Wallahi Amina, kafin auri Ahmad gani nake yi na samu farin ciki. Amma kuma yanzu da aka yi auren gaba ɗaya Ahmad ya fitan min a rai.
Yanzu ma kina cikin farin ciki, ke da kanki kika gayyato baƙin ciki.
Amina kenan. Har yaushe zaman nawa da Ahmad ya yi daɗi da farin cikin zai zauna?
Kar ki butulci Madina, har kin manta baƙin cikin da kika shiga a baya kafin ki zo yanzu?
Amina kenan. Ai wallahi ko yanzu Ahmad ya kawo min ɗansa, wallahi ba zan riƙe ba.
Kina so ki ɓata kanki lokaci ne kawai. Ko yanzu kika furta wannan magana, ke kin san Ahmad aure zai yi.
Kin san dai Allah Amina? Da dai wannan halin baƙin cikin da nake ciki, wallahi gwara a ce hajiyansu Ahmad ne ta dawo duniya mu koma rayuwar da muka yi da ita a baya.
Umarni in kin faɗa ina jinki ne, tunda kin sani binki nake yi kamar ruwa. In ke ce sanadina, ke ce uwa. Faɗin mai kike so ai miki, kin ji uwa. Kin zamo mabuɗin rayuwa, ke ce sinadari da ke nai alfahari. Zan miki biyayya tunda Allah ya ce a yi. Ba za ki cuce ni ba, ba za ki yada ni ba. Umarnin ki nake jira tunda ke ce uwa. Ina wuni ina.
Na za ki je?
Miƙewa za ka yi ne?
Eh, miƙewa zan.
To za ka sauke ni ne kafin ka tsallake titi.
Tam shi kenan.
Hello Oscar. Na'am. Ka ganin nan ganin nan zuwa yanzu yanzun nan ka ajiye min guda biyu masu ƙarfi da Allah. Ok, ga nan zuwa.
Ban gano shi ba. Har na yi hawaye na share bai daina zuba ba. A ina ta
Yanzu ke Binta, Kamal ɗin ne da kansa ya gaya miki yana so ya ƙara aure?
Kwarai da gaske kawu.
To.
Mahaifin yarinyar ne ma ya bashi aurenta. To shine dalilin da yasa na ce masa gwara mu zo da wuri a sanar da kai.
To ma in banda abin yaran zamani. Duka duka ma yaushe ya aura? Ɗan sa fa ƙwaya ɗaya tal. Amma ke so zai ƙara aure?
Haka ne. Kawu, ka san yaran zamani idan har suka ji su da ɗan canji a aljihunsu to ba su da wata magana sai magana aure-aure.
Gaskiya ne. Amma ba komai. Domin sai dai malaka su kawai da addu'a. Domin shi yaron yau idan ka ƙi abin da yake so na gaskiya, to yanzu yanzu na za ka ga ba daidai ba. Tunda dai auren nan suna ce ta Muhammadu Rasulullahi.
Kwarai.
To a bashi Ubangiji Allah ya sa albarka a ciki kurum.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin ya Allah kawo, amin, na gode sosai kawo, Allah ya bar zumunci.
Amin amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Ana abin ai yi wa kai ne.
Haka ne.
Ko mai kai na alheri da na zumunci ai kanka kaiwa.
Wannan gaskiya ne kawo.
To insha Allah zan ƙoƙari na samu lafiya sai mu je mu wansa. Mu nema masa auren nan dai a wuce wajen.
Shikenan kawo. Mu za mu wuce gida. Idan Hajara ta da a ce mata na zo ban same ta ba.
Insha Allah.
To na gode kawo, Allah ya bar zumunci.
Amin amin.
Za mu wuce mu.
To mu je ɗan taka miki.
To shikenan, sannu kawo.
Ok, nan ma ya isa. A nan zan sauka. Gashi ban canji.
Hajiya, gaskiya babu canji.
Kamar ya baka da canji, yanzu fa yamma ce ba safiya ba.
To Hajiya, ko dare ne ai tunda na ce miki ba ni da canji. Me yasa za ki hau mayan ɗina kuma kin san baki da canji?
Kai, ban son rashin kunya, gashi riƙe. Ka ɗauki kuɗinta a ciki, sauran canjin kuma ka sha lemu.
Kuɗin wa kenan?
Kuɗinta mana.
Kuɗin ta ai kina da ragowar canji.
Ba matsala, ka sha lemu.
Gaskiya ne 'yan mata dole za ki ringa kyautar kuɗi zuwa gurin nan ai manyan mata.
Kaga ni sauke ni a nan, sauke ni a nan.
Kamar iya sauke ki a nan.
A nan zan sauka.
To amma kin san da ba zan baki canji.
Je ka haɗa ga baki ɗaya ka riƙe.
Gaskiya ne ni yau ta yi kyau a gurina.
Cibiyar Alkausar Islamic.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman duniya musulmi da Kirista. Alhamdulillah ala kulli halin. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Abdullahi Musa mai cibiyar Alkausar Islamic Medicine. Da haka ne nake tallata ma 'yan uwa maza da mata wannan cibiya tamu ta Alkausar Islamic Medicine. Ina masu fama da matsala na ciwon Istimina'i. Wasu da dama sun karɓi magunguna daban-daban, amma har yanzu ba a samu waraka akan wannan matsala na istimina'i ba. Insha Allah wannan cibiya ta mu ta Alkausar Islamic Medicine za mu baka magani a cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi, insha Allah za a samu waraka. Kamar masu fama da matsalan cutar HIV, wato cuta mai karya garkuwar jiki. Kuma kafin mu baka magani a wannan cibiya ta mu ta Alkausar, sai mun yi bincike akan na'urorin gwajinmu, mun tabbatar da adadin ƙarfin cutar a jikinka, sannan mu ɗau magani mu baka, domin kada a yi cuta daban magani daban. Mukan ɗau magani na HIV mu baka, za ka ba da rabin kuɗi, da izinin Allah daga bani idan ka sha ka warke za ka cika mana rabin kuɗinmu. Wannan alfarma ne daga cibiyar Alkausar Islamic Medicine masu fama da matsalan HIV, hawan jini, ulcer, basir mai tsiro ko mai fitar da jini.
Ga ɓangaren mu mata, Alkausar Islamic Medicine ta tanadar mana magunguna na ciwon infection, farin ruwa, ƙuraje, ƙaiƙayin gaba da kuma matsalar ciwon mara. Insha Allahu idan kuka zo wannan cibiyar tamu mai albarka za ku samu dacewa. Ina kuma masu fama da rashin haihuwa wanda an yi maganin, an yi maganin amma ba a samu dacewa ba.
Sannan muna tura saƙonninmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zurot, Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, saman Bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Yakubu Gowon, cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA. Mutanen ƙasar Nijar, muna da ofis a cikin garin Maradi. Ga akawun namba na cibiyar Alkausar Islamic Medicine. A cikin wannan akawun namban kaɗai za ku iya tura mana kuɗin magani.
Ga masu neman ƙarin bayani ku tuntuɓe mu a lambobinmu kamar haka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙin ku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo.
Don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Yanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku, Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset, kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Arewa maso yamma yanki na arewacin Najeriya mai ɗimbin arziki, kama daga noma, kiwo da hada-hadar kasuwanci. Amma kash, a ɗan shekarun nan ta fuskanci matsaloli na tsaro wanda ya kawo durƙushewar tattalin arziki na wannan yankin.
Faɗan manoma da makiyaya, satar mutane da garkuwa da mutane ya haifar da dukkanin naƙasu a wannan yanki namu. Hatta kai ga mutane sun ƙauracewa gonakansu da shauran gurin kasuwancinsu.
Wannan ya janyo hankalin 'yan siyasa masu kishin wannan yanki suka haɗa kai domin nemo ma wannan yankin mafita. Sanato Barau I Jibrin CON, mataimakin kakakin majalisar dattawa ta ƙasa, ɗan gado wanda ya gaji iyayensa kamar su Aminu Kano, Sir Ahmadu Bello, ɗan siyasa ɗaya tilo mai kishin al'ummarsa, ya zage dantse don ganin ya samo wa al'ummarsa mafita. Ya gabatar da ƙuduri don kafa hukumar yankin arewa maso yammacin Najeriya, wato Northwest Development Commission.
Da gabatar da wannan ƙudurin ya tsaya tsayin daka wajen ganin majalisa ta amince da wannan babban ƙudurin. Majalisa ta yi duba da mahimmancin wannan ƙudurin, ta tabbatar da ya tsallake karatu biyu, ya je gaban shugaban ƙasa, duk a ƙarƙashin jagorancin Sanata Barau Jibrin Maliya.
Tabbas yabon gwani ya zama dole. Shugaba Bola Ahmad Tinubu ya rantaba hannu akan wannan takardar ta zama hukuma yankin arewa maso yammacin Najeriya.
An kafa wannan hukumar ne domin ta duba matsalolin yankin nan kuma ta magance su.
Da kuma dubi kan tsaro, wanda shine ya kawo durƙusewar noma da kuma kasuwanci, da hanyar da za a dawo da zaman lafiya a wannan yanki.
Samar da aikin yi ga matasa domin kawo ƙarshen zaman banza da ta'addanci.
Farfaɗo da hanyoyin more rayuwa da kuma zirga-zirga, wato infrastructure.
Samar da kyakkyawan yanayi da zai kawo ci gaban noma, kiwo da kuma hada-hadar kasuwanci.
Magance matsalar ilimi da kuma farfaɗo da ilimi.
Shakka babu, Sanato Barau I Jibrin Maliya CON ɗan ƙasa ne na gari domin ya nemo wa yankinsa mafita kuma ya ɗora ta bisa turba da za ta dawo da harkokinta na noma da kiwo da kuma kasuwanci.
Samun jagora irinsa, shi ƙasar ta daɗe tana dako domin kai ta wani matsayi na ci gaba.
Jinjina ga Sanato Barau I Jibrin Maliya, jinjina ga hukumar Arewa maso yammacin Najeriya, wato Northwest Development Commission.
Kanawa.
Barau Maliya, hantsi mai leke gidan kowa. Daɗin duniya, Barau kai ne burin Kanawa.
So sanadi.
Suhana, me yasa ke so ki ga na kaskanta? Wace riba zaki ci idan mutane sun kalle
Me yasa kake so ka tursasa zuciyata da lalle suna so ka bayan ka san ba a yi wa so dole?
So ba alfarma bane, mayar da halacci ne. Na nuna ina son ki ne saboda na gaji halacci gurin mahaifina. Suhana ta ce ba ta sona don ba ta da halacci. Mutum kuma baya bayar da abin da ba shi da shi. Idan kuna son ta gaji halacci, ku za ku nuna mata.
Yanzu ma kenan da yake son yarmu bai mutunta mu ba, sai yaushe kenan zai mutunta mu?
So, so sanadi.
Ina so duk sanda na tashi, Fadil, in ganka, amma kaddara ta ce in yi nesa da kai. Wata wacce tafi da sa'a ta riga ta same ka, wata wacce kuma ba zan iya raba ta da burin rayuwarta ba, wacce take da kusanci da ni, wadda ba zan iya shiga tsakaninku ba. Wannan ne abin da kake so ka sani?
Anisa, Anisa, Anisa.
Ba da san raina ba da ke zan yi ban kwana.
Duk soyayyar da zaka yi ta babu riba a cikinta ba soyayya bane.
So nake ka rabu da ni.
So laifin zuciya ne.
Ta yaya zuciya za ta aikata laifi bayan mu muke da iko da ita?
Dan adam yana da rauni, Nadiya.
Kafi ni sanin abin da ya dace, Fadil. Sanda kake abin da ya dace ba ni na saka ka ba.
Tabbas so yake ya kawar da ni a wannan duniyar domin ya samu ya mallake ki.
Ko ka bar duniya ba zan karɓa soyayyarsa ba har abada.
Anya Hajiya, kina ganin kuwa idan aka ci gaba da yin irin wannan abun, auren yaran nan zai yi kuwa?
Mai yiwuwa ne mana, idan kun ga damar ya yiwu. Duk irin abubuwan da kuka gaya mata ba za ta taɓa saba umarninku ba. Ko yanzu da take cin mutuncin ɗan uwanta, umarninku take bi.
Hajiya, kina tunanin za mu bi bayan yarinyar nan ta ci mutuncin ɗan uwanta na jini?
Me ya faru? Ashe dama duk zaman da muke ba ƙaunata kike yi ba? Wato ke ki cika burinki, ni kuma ko oho da nawa burin ko? Mahaj, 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 Mahaj.
Mahaj, ɗazu babanka Alhaji Muktar ya zo. Na yi masa magana akan maganar da ka zo min da ita.
Ya amince kuwa?
Wato Mahaj shi da kansa ya san bai cancanci ya nemi 'yata ba.
Cabbeja.
Akwai abin da kuɗi da alfarma ba sa siyansa.
To ni kuma na maka alƙawari, idan har kuɗi da alfarma ba za su iya kawo maka shi ba, to ba ni na haife ka ba.
Suhana.
Kar ka fusata ni, kar ka harzuka ni, kar ka bari na fita daga hayyacina. Duk wata mace mai daraja ce fiye da kowane abu mai daraja. Ko ka ɗauka ni akuya ce da take yawo akan titi kwararo kwararo da kowane ƙazami da jaki da dabba zai ɗauki mummunan hannunsa ya taɓa ni? Idan ba za ka ɗauke ni a matsayin ƙanwarka ba, ya kamata ka ɗauke ni a matsayin matar wani, 'yar wani, ƙanwar wani. Idan so kake ka burge shaiɗan, ai ƙanwarka ma mace ne, abinda nake da shi ita ma tana da shi, me yasa ba za ka je kai mata abin da kai min ba? Idan so sanadi ne, ai ka fi son ƙanwarka da ni, me yasa ka je kai mata ba?
So sanadi, haɗari, so sanadi.
Masoya product ɗin Muhibs Ultra Shine Formula, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhibbat Abdulsalam, Mrs. Hassan Giggs, wato ta miƙa sun bakina. A Muhibs Ultra Shine Formula muna siyar da skin care, wato mayuka na gyaran jiki, sabulai, scrub wanda zai gyara miki jiki ki kyau. Sannan muna ba da magungunan gargajiya kamar su maganin sanyi, wato infection, sanyin mara kenan, akwai na sanyin ƙashi, akwai na sanyin ƙirji ma, akwai magunguna na su diabetes, akwai magungunan high blood pressure, magunguna kala-kala ma har da na istimina'i. Sannan muna da kayan gyaran aure, yawwa, da na maza da na mata, na azarum. Ina mazan da zaka ga cewa suna da matsala gurin azarum, to muna da magungunan ku masu kyau, agbara gidi gangan original. Muna da kaya wanda zai sa ki samu martaba a gurin mijinki ya mutunta ki. Sannan muna sayar da dogayen riguna, mayafai, takalma, jakukkuna, hijabai kala-kala, hatta kayan umra da aikin hajji idan kuna so mu muku muna yi. Sannan idan lefe ma kuke so mu haɗa muku muna haɗawa, har kayan kicin. Ke dai nuna mana kicin ɗinki, sannan ki bulbulo mana kuɗi kuma za mu gyara miki gida. Za mu gyara ki, mu gyara muku amarya ta tas-tas, in and out, fata ya ƙyalli, sannan ta martaba gurin miji. Kamar yadda kuka sani, babu inda magungunan mu ba sa zuwa. US ne, Canada ne, Italy ne, Chadi, Niger, Saudi Arabia da ko'ina a faɗin duniya. Kuma kun sani 'yar mun gada ce, ni da kaina nake haɗa magunguna na da kaina, kuma idan aka zo gurin gyaran fata ma shi ma ni da kaina nake haɗawa. Kar ku manta, Muhibbat Abdulsalam 'yar mun gada ce, gado ne daga gurin uwata, ita ma kuma ta gada daga gurin kakanta. Allah ya ji kansu da gafara, amin. A Muhibs Ultra Shine Formula mun ƙware sosai a online business. Za ku iya samun mu ta WhatsApp akan wannan layi da za ku gani a wannan bidiyo. Sai na ji ku. Ku bulbulo kuɗi in bulbula muku kaya, sannan in bulbula muku bayani.
In tafiyan nan mai daɗi ce, yan tafi.
A arzikinka abin ni kan kwano yake.
Ba inda za ka muna nan. Wai na ce ɗauke ni ya kai ni birnin nan.
Ni dai gaskiya ina son ƙauye sosai.
Wai ni baki ga tunda na gudu ba bana sha'awar komawa?
Kai da ka ce na taro yaƙi.
Haka da ya ce ko bi zai buƙata kan shi.
Gishiri in ba kai miya ba ta daɗi. Yau ko lafiya na ganka yau a fadatawa?
Ƙarar babana na kawo.
Girma ya cin muku.
Kamfanin ɗan gaɗa Multimedia
Gishiri ni zaka ci amana ta?
Shiri na barkwanci mai faɗakarwa, ilmantarwa, wani lokacin ma har da ban al'ajabi.
Kawai rabu da iyayena.
Ka tafi birni ka rabu da magana iyaye.
Wallahi nake jin da arziki na zo, nake jin na siya rabin Abuja.
Ka
San da wanda kake magana fa, wannan fa mahaifinka ne, ni ko mahaifiyarka ce.
Haba yaya Gishiri, wannan wace irin magana ce babu da'a?
Babu da'a.
Gishiri.
Kana wa Allah ka tsallaka.
Yawwa yaya, ana son ba zai tsallaka ba, yana neman albarka.
Kai da Allah, ni wallahi tafiya ta zama.
Allah Allah ne.
Wai har yanzu yana nan a yanda yake ke.
Kuna uba Sadiku, ba ruwana da wani addu'a ki, kawai ki ƙyale ni.
Gishiri.
Ki buɗe fuskan ki, ana gaya miki.
Gishiri ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gishiri.
Yau ka jawo alheri, gobe ka jawo akasin haka.
Wannan wani irin shashanci ne.
Gishiri kake ko menene? Wallahi Allah ba zan yadda ba sai an biya ni kuɗi na.
To kai buzu ne za ka sai da dabino?
To ka gani?
Daukar nauyin shirin Alhaji Baba na kowa.
Na san ka da san jan girki.
Bagurin nan.
A ina ya haƙuri. Wallahi da na san kai ne wurin, wallahi ban zuwa. Me ya faru?
Wallahi in mun je kotu babu shalili, wallahi alƙali gidan kaso zai tura mu.
Wai kai me yasa bakin ka baya faɗa alheri?
Ba gaskiya nake gaya maka ai.
Gishiri.
Sai mun kona shi.
Shirin shirin Ahmad Sunusi Abbas.
Da ka koma ka ɗauko min da kata ko kuɗi a tace duti a tace.
Gishiri.
Don ka daɗe wannan ni da wa zan ci kuma?
Kai kaɗai za ka ci. Idan yi ma kaɗan za a ƙaru.
Ha ba ranka daɗe, sai ka ce jaki kuma ruwan a cikin bokiti.
Ko ta gurasa a ciki ɗauko ta.
Mataimakin mai bada umarni Riyal ɗan asali.
In za ka tsaya ba wani alayi da za ka tsaya kana mana.
Tun da mun wuce wannan kwanan, mun wuce ni har na gaji da ƙirga kwanonin da muke tafiya.
Yanar ka za ka sake ne.
Gishiri.
'Yan sanda.
Wanda ya bada umarni Amin Arhu 747. Gishiri.
Wallahi mutumina gwangwan ka koma.
Gwangwan? Kai akwati ce ba? Akwati Abuja za a aika da shi.
Gishiri.
Umarni. In kin faɗa ina jinki ne, tunda kin sani binki nake yi kamar ruwa. In ke ce sanadina, ke ce uwa. Faɗin mai kike so ai miki, kin ji uwa. Kin zama mabuɗin rayuwa, ke ce sinadari da ke nai alfahari. Zan miki biyayya tunda Allah ya ce a yi. Ba za ki cuce ni ba, ba za ki yada ni ba. Umarnin ki nake jira tunda ke ce uwa. Ina wuni ina kwananki, kin tashi lafiya, Allah ya sa ki lafiya. Karki cutar da ni, kin ji uwa ta abar biya. Me aka yi ne, me an kayo, ban gane shi ba. Abin kamar sihiri ban gano shi ba. Har na yi hawaye na share bai daina zuba ba. A ina ta binki har abada ba zan gajiya ba. Ba zan gajiya.